Kafin mu rufe, to zan gabatar da roƙo ga gwamnati cewa kuskure dai ya abku, masana sun yi kurakurai. To in an gano an yi kuskure, me ya kamata a yi? Sai a gyara. Gyara kuskure ya fi dawwama cikin ɓarna. Ina fatar kun fahimta. Shekaru masu yawa, ba zamanin wannan gwamnatin ba, tun kafin wannan gwamnatin, shekaru masu yawa masana tattalin arziki na Najeriya ke ba gwamnatin tarayyar Najeriya shawara cewa a cire tallafin mai. In kuna tunowa, akwai wani gwamnan bankin da an kai shekarun baya, babu irin kumfan bakin da bai ba cewa a cire tallafin mai. Ai wasu 'yan tsirarun mutane ne kawai ke amfana da waɗannan biliyoyi na tallafin mai. Sun faɗi ko ba su faɗi ba? To yanzu Allah ya kai mu lokacin da gwamnati ta cire tallafin mai. Tsakaninku da Allah, da bakin sadda gwamnati ta cire tallafin mai zuwa yau, ƙaƙa Najeriya da 'yan Najeriya sun hakoma? Najeriya gaba ɗaya ta barkace. Yau babu talauci, babu kama hannun yaro. Komi ya yi tsada. Ku diba shinkafan nan ta Hausa mai kwano 40, tole wadda muke kira toliya, shinkafa Hausa, kwano 40. Ko da Buhari ya hau, abin da muke sayan ta 17,500. Shekaran jiya ko wannan aika 95,000 take. 95, 95, 5,000 babu ga 100,000. A shekara ƙaramin ma'aikaci shinkafa sai dai ga ana ci. Ɗan albashin 30,000, 40,000, 50,000, 60,000, 70,000, duk kaga shinkafa ta gagare ci. To a taƙaice dai yanzu dai gwamnatin tarayya ta bi shawarar masana tattalin arziki masu ba ta shawara cewa tallafin mai, biliyoyi da tirili ko in ce tiriliyoyin da ake kashewa na tallafin mai, ai wasu 'yan tsiraru ne kawai ke amfana, ke cin gajiyar wannan tallafi. Ba haka sun ka ce ba? To yanzu da an ka cire, yanzu mi an ka gano? Mun gano cewa ashe ba 'yan tsirarun nan ba, duk wanda a ɗan Najeriya yana cin amfanin tallafin nan, ko ba a gano ba? An gano. Don haka kenan su waɗannan masana tattalin arziki sun yi mi? Sun yi kuskure. To ba a dawama akan kuskure. Yanzu 'yan watannin nan biyu da cire tallafi zuwa yau, baka san iyaka bayan Allah da na mutu da yunwa ba. Wani bidiyo na nan ɗazu wani ya turo mini. Garin Guru, kun san Guru? Cikin jihar Yobe. To cikin kasuwar Guru, wani Bafulatani sai ya sayi ɗan wake. An ka samu ɗan wake ga faranti haka. Ya tsugunna yana ci, ‘yan Allah ya so almajirai da sun ka zo sun ka zagaye shi ya ce ya raga mun, sun yi mutum 200. Ɗan wake ga faranti. Yana miƙewa tsaye da sun ka wani bisa wani, wani bisa wani, wani bisa wani. Saboda yunwa ta yi musu yawa. Don haka muna kira ga gwamnati, don Allah a dawo da tallafin nan. Ashe magana cewa wasu 'yan tsiraru ke amfana da tallafin nan, wallahi kuskure ce, duk 'yan Najeriya suke amfana da tallafin. Don kaga ko da Buhari ya sauka, nawa ya bar litan mai? 220 ko? Da nawa? 220, black market ma 220 take. To amma ana cire tallafin mai, nawa litan mai ta koma? Sai ta koma 600. Kaga ta ninka har sau uku. Ba double ba, ta ninka sau uku. 620, wani wuri 630, wani wuri 600 har da 50. Kuma ga dukkan alama wannan so mataɓi ne, ba iyaka inda za ta tsaya ba kenan. To shi ku al'adar mai, sanda duk man fetur ya ƙara kuɗi, to komi na ƙasa na ƙara kuɗi. Shekaran jiya wani yake da mai sai da zogala. Zogala wace ƙasa ake zogala? Kaga nan Allah ke fitar mana da ita a ɗiba a dafa. Sai ce ta bashi ta 200. Ta samu mai ƴan ƙwaro ya ce ke 200 ne ce. Ta ce, "Ah, mallam baka san mai ya ƙara kuɗi ba. Itacen da muke saye mu dafa zogalan nan sun ƙara kuɗi. Motar da muke shigowa da ƙauye mu kawo ta nan birni mu sayar ta ƙara kuɗi." Kaga zogala wanda Allah ke fitarwa, hakukuwa ne Allah ke fitarwa, ba wata ƙasa ake zuwa a yi importing ɗinta ba. Zogala ta ƙara kuɗi. To ina ga sauran abubuwa? Buhun shinkafa wanga na Hausa toliya ya koma 95,000. Kila ma yanzu ya kulle 100,000. Ta Dangote, ko da Buhari ya hau, babbar duka shinkafar Dangote mai tumatur ita ababba ko? Dubu nawa take? 8,000.
8, 8,500. Yau nawa take? Wajen 45,000 take. Komai ya ƙara kuɗi jama'a, shi yasa yau abinci ya gagari 'yan Najeriya. Yau wanda an mawadaci Najeriya shine wanda ya mallaki abin da yake ci. Amma da yawan mutane yau abinci ya gagare su. Shi yasa ana nan ana ta mutuwa da tsaye. Akwai wani yaro wanda an ka nuna wata jiha, ba sai na faɗi sunan jiha ba, ka abin ya zama masu matsala. Ya shiga wani gida, gidan makwabtansu, ya koka ma matar gidan don Allah ta taimaka mai da abin da zai ci. Kwana na biyu bai ci komi ba, yaro ƙarami fa. Kwanansa 2 bai ci komi ba. Sai matar gidan ta ce, to yanzu babu abinci amma ga yanan na aza, in kana iya jira. Ya ce zan jira. Yaro ya samu wuri ya zauna, da zaune sai ya kai kwance, sai ya kwanta. An ka gama abinci ta sawa mai, tashi tashi ga ya an ƙare, tashi tashi, ashe ya tafi. Me kashe shi? Yunwa. To yanzu haka za mu ƙyale 'yan Najeriya su ci gaba da mutuwa da tsaye? Bandit su kashe wasu, yunwa ta kashe wasu. Don haka muna kira ga gwamnati don Allah, don Allah su dawo da tallafin mai dai mallaka 'yan Najeriya ne ko? Tallafin to yanzu mun gano ba wasu 'yan tsiraru ne ke fa'idanta da tallafin, duk 'yan Najeriya ke fa'idanta. Don gashi na daga 220 ana zari tallafin nan ya koma 620. Kaga sababbi ya ƙarin kuɗin mai, komi ya tashi da tsada. Komi ya yi tsada, kuma kuɗin nan ko da idonka ba ka ganin su. Don haka muna kira ga gwamnati don Allah ta taimaka a dawo da tallafin nan. In ma akwai wasu da ake tuhumar suna almundahana, to sai ta rufe hanyoyin da suke almundahana. Amma dai yanzu mun gano tallafin man fetur ba wasu 'yan tsiraru yake amfana ba, duk mutanen ƙasa yake amfana. To tunda al'umma gaba ɗaya yake amfana, don Allah a dawo da shi. Na ga mutanen Kenya su ma an cire musu tallafi. Da sun ka shiga cikin irin wannan hali sun ka yi zanga-zanga. Ba ina kiran mutane su yi zanga-zanga ba, amma ina ba ku labari abin da ya faru Kenya. Gani ga wani ya ishe wani tsoron Allah. Sun da jiki magayi ta bakin Buhari. Da wuta ta kama jikunan sun ka hito sun ka yi zanga-zanga, dole shugaban ƙasar su ya fito ya ce a mai da tallafin. To kafin mu hito mu yi zanga-zanga, muna roƙonku don Allah ku mai, don in ba ku mai su ba fa, to za mu hito mu yi zanga-zanga. Don babu yadda mu mutu da tsaye. Ina fatar kun fahimta. Sannan muna kira ga gwamnati don Allah a ɗebi kuɗi a tai a sau abinci a raba bayan Allah. Wallahi bayan Allah mace suke. Babu abinci, mutane suna cikin yunwa, kuma mutane suna nan suna mutuwa akan yunwa. Roƙo ne muke yi. Na farko dai a mai da tallafin. Sannan na biyu don Allah a ɗebi kuɗi, tun da kuɗi na 'yan Najeriya, je a sau abinci a raba ma talaka bayan Allah. Allah ya sa wannan koki ya shiga ya kai ga kunnuwan waɗanda an kai saboda su. Abinda na faɗi daidai Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abuku Allah shi yafe mini shafe cikin zuka. Yanzu ka diba Tinubu, shi fisgin fisgin da ya kai za a tura sojoji Nijar. Mu ba tura sojoji Nijar muke so ba, a don Allah ka sayo abinci Tinubu ka raba muna tun ba mu mutu ba. In su da bindigogi za ka kashe su, mu wallahi yunwa za ta kashe 'yan Najeriya, yunwa annan tana kashe 'yan Najeriya. In ba ku sani ba shugabanni ku na kusa ga Tinubu don Allah su fassara mai da Yarbanci. Su haɗa mai ya ake cewa yunwa 'yan Najeriya na jin yunwa da Yarbanci. To ku haɗa mai da Yarbanci, ku haɗa mai yunwa, mutane na jin yunwa, ya sayo abinci ya kawo musu, sannan a dawo da tallafin. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.